Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 25, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Shi ya dinga bawa Baba baki da bashi tabbacin Jauhar ba yawo take tafiya ba, kamar dai yadda mama take kirari. Baba ya ce, ni ma na san Jauhar ba ta yawo, wannan abu da ya faru ma tsautsayi ne. Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Suka yi sallama su Malam Jami'ar suka tafi. Kusan awanni 2 Jauhar ta sake farfadowa, sai dai wannan karo da sauƙi, ba cikin razani ta farka ba kamar da farko. Likita ya zo yana sake duba ta. Mama ta ce, likita, kun duba ta da kyau kuwa? Wannan jini na jikinta ba fyaɗe 'yan daba suka yi mata ba? Dum ƙirjin Jauhar ya buga. Ba ita ba, hatta Baba sai da gabansa ya faɗi. Suka kalli mama a tare. Likita ya girgiza kai ya ce, no, ba na tunanin hakan, razani ne kawai. Tamam, ya jawo jinin jikinta? Likita ya shiru yana kallon Jauhar. Baba ya ce, likita, yi magana mana. Jikin Jauhar ya ci gaba da rawa, tana nana ta fyaɗe a zuciyarta. Amma kuma da gaskiyar mama, to me ya kawo jini a jikinta? Likitan ya ce, za ki iya tuna abin da ya faru? Ta ɗan yi shiru, sannan sai ta ce, na shiga layin ne, kawai sai na ga ya kashe wani da wuƙa a cikinsa, shi ma ƙafarsa tana ta zubar da jini. Kin san shi ne? Kin taɓa ganinsa? Ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, za ki iya tafiya? Ta jinjina masa kai alamar e. Ya cire mata ruwan sannan ya ce, sauko ki biyo ni. Ta yunƙura ta sauka daga kan gadon ta bi bayan likitan zuwa wani ɗaki daban. Ya kira wata nas ya ce ta duba masa Jauhar. Amma Jauhar fafur ta ce ba za ta buɗe jikinta ba. Sai ma ta hau kuka. Nas ta dinga lallaɓa ta tana mata tambayoyi. Ta saka ta ciro mata fan ɗinta. Ta duba ta ce wa likitan ba abin da aka yi wa Jauhar ɗin mai kama da fyaɗe. Wataƙila da ta suma ɗin ya taɓa ta, tunda ta ce shi ma da rauni a jikinsa, amma dai ba fyaɗe. Likita ya koma ya yi wa Baba bayani. Baba ya dinga hamdala. Mama ta ce likitan ƙarya kawai yake yi, ba yadda za a yi ta samu jini a jikinta idan ba fyaɗe aka yi mata ba. Likita ya ce, amma dai Hajiya, wannan ba 'yarki ba ce, da 'yarki ce ba yadda za a yi ki dinga yi mata wannan mummunan fata. Ba ni da wata riba da zan ci idan ne muku ƙarya, kuma babu yadda za a yi mata fyaɗe ku kawo ta a haka, ba wani rauni ko alamu na fin ƙarfi. Dan ba ɗan iskan da zai wa yarinya fyaɗe ya tsaya mayan mata da kayanta a tsakiyar layi kamar yadda muka karɓi report. Baba sai ya ce, dakta, a bar zancen ma gaba ɗaya, ni dai na gode sosai da sosai, na gode wa Allah da babu abin da ya same ta. Za a iya sallamar mu yanzu? Ya ce, eh, yanzu zan sallame ku. Aka rubuta musu sallama suka tafi. Magauta suka dinga shigowa yin jaje saboda labari ya cika tsoki. Faɗan daba ya ritsa da Jauhar, har ma an tsinco ta can a sume. To sai dai duk wanda ya zo sai su mama su bashi labarin cewa cikin jini aka tsinto ta kuma jikinta babu rauni. Ana kyautata tsammanin ko sun mata fyaɗe. Jauhar hankalinta ya kasa kwanciya, ta dinga tunani daban-daban, ko da dai tana da ƙarancin shekaru, amma a science class take kuma SS2, kuma tana zuwa Islamiyya, ta san duk wadda aka yi wa fyaɗe sai ta ji wani sauyi tattare da ita. To amma ita bata ji komai ba, ba wani abu da take ji na sauyi tattare da ita. Tun tana damun kanta har dai ta watsar, sai dai kasan zuciyarta tana jin zafin abin da su mama suke faɗa. Don idan ta fita har tambayar ta ake, wai da gaske an mata fyaɗe? To har dai fita ta soma gagararta. Sati 2 da faruwar lamarin sai Baba ya zo ya sanar musu da cewa iyayen Alhaji Mu'azzam za su kawo kuɗin auren Jauhar. Hankalinsu ya yi mummunan tashi, daga su har 'ya'yan nasu suka ƙara tsananta tsangwama da kyarar Jauhar. Da yadda tana da tsananin juriya da kau da kai, har sai da abin ya fara affecting ɗin. Bai sanar da su lokaci ba, sai ranar da za a kawo ya sanar da su. Hankalinsu ya ƙara tashi, sai dai ba su tsinke da lamarin ba sai da aka kawo kuɗi masu yawan gaske. Anti ta kira Rahila cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali take gaya mata tare da tambayarta ko akwai wani zazzafan malami ta haɗa su a samu a watsa lamarin.
Rahila ta ce, "Wallahi ni kaina a cikin matsala nake, Zakiya. Yaron nan ya zame min bala'i fiye da koda yaushe. Idan ya ga dama fa cikin gidan yake zuwa ya kwana a tsakar gida, gaya miki ne kawai bana yi. Sai fa da muka kwanta a asibiti, ɗaga Abba ya buga da ƙasa saboda babansa ya hana shi zuwa gidan. Gashi kamar ya fara jin tausayinsa. Kin san wallahi ji nake yi kamar in bawa tsinannen guba ya ce mutu." Inna lillahi. Rahila, to menene abin yi yanzu? Ni fa so nake maganan nan ta watse, a dawo mutumin nan ya auri Hafsa. Rahila ta ce, "Aiko kin yi dabara. Ina da wani malami, wurinsa nake son komawa, ina jin daɗin aikinsa sosai da sosai. Da yadda su ma malaman yanzu duk sun zama ɓarayi, su ci maka kuɗi babu biyan buƙata. Amma nasa dai babu laifi." Wallahi kuwa, to sa mana rana. Ko da tsiya ko da masifa lamarin ya dawo kan Hafsa. Idan a shirye kike, kawai fito mu tafi. Ai ba a bori da sanyin jiki. Suka yi sallama akan haka. Ɓangaren mama ma tuni ta zara mayafi ta tafi nata wurin malamin akan lallai lamarin nan kar ya yiwu. Haka dai ita ma anti ta shirya ta tafi gidan Rahila. Ita kuwa Jauhar addu'a take ta yi Allah ya sa mutanen unguwar su manta da sharrin su mama da suka yi mata, na cewa fyaɗe ya kai mata. Maganar kawo kuɗin aure duk bai wani dame ta ba. Ita gaba ɗaya ba ta jin daɗin rayuwar ma gaba ɗaya. Gashi har a lokacin tana yawan tsorata idan ta tuna abin da ta gani. Haka take ganin abin a mafarki, sai ta yi ta addu'a tana fatan Allah ya mata tsari da wannan mutum mara imani. Malami ya gama surkullensa ya kalli su Zakiya ya ce, "Za a iya watsa lamarin, ta ma fa kafin dawowarsa. Muddin ya dawo ba yadda za a yi." Zakiya ta ce, "Malam, ta yaya kenan? Ko dai ya aura mata wani ko kuma a kashe ta." Ta yi jim ta ce, "Kisa kuma, malam?" A'a, gaskiya ban da kisa. Muguntattawa ba ta kai nan ba. Ni fa burina kawai ya aure 'yata. Ta yaya zai aure ta alhalin yana ganin waccan? Rahila ta ce, "Sai a juya masa tunani mana, malam." Za a iya juya masa tunani, ce amma ba zai juyu yadda ake so ba. Abin zai sake shi da wuri, don su masu kuɗin nan ba fa wai haka kawai suke zaune ba, kuma maganin ba zai yi aiki a kansa ba. Dole sai ya dawo ƙasar nan sannan zan haɗa lakanin. Ya manta da wannan ya auri wacce kuke so. To amma muddin ya dawo ya yi tozali da wadda yake so ɗin, ƙasa ta nuna min ba zai yiwu ba. Zakiya ta ce, "Turƙa shi, ana wata ga wata, ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa." Rahila ta ce, "Malam, mun gode, idan mun yanke shawara za ka je mu. Tashi mu je ki ji, ina da shawara." Suka sallami malami suka tashi suka fito. Ta kalli Rahila cikin damuwa ta ce, "Wace irin shawara ce da ke?" Shawara ce mai kyau, amma ina ga mafita ce. Tun da damuwarmu kusan ɗaya ce, me zai hana kawai a haɗa ta aure da wannan fitinannen yaron na gidana? Kin ga kenan kun huta, su je su ƙarata, ya banni da mijina da 'ya'yana. Zakiya ta buɗe baki ta ce, "Ta yaya? Babanta zai yarda ne?" Ke dalla can, shiga zaki yi ki fita, idan ba haka ba wallahi daular da kike kallo za ta gagare ki. Kin ga kin jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Wallahi magana ki gaskiya ce, Rahila. Zan yi magana da matar gidan, ta fi ni iya sarrafa shi yadda take so akan yarinya. Zan je mata da zancen a yi a karkare kafin wancan ɗin ya dawo. Yawwa, amma fa kar ki gaya mata cewa wajen malami muka je. Zakiya ta ce, "Hauka nake zan gaya mata haka? Ke dai ki saurare ni kawai." To shikenan, sai na je ki, yadda kuka yi sai ki sanar da ni da wuri. Ni ma zan wa babansa magana. Suka yi sallama, Zakiya ta tafi da ƙarfin gwiwarta. To cike da ƙwarin gwiwa Zakiya ta tafi gida tare da hasaso daular da za su shiga idan Hafsat ta aure Alhaji Mu'azzam. Alamin kuwa yana zaune ya miƙe kafarsa wacce ta sha bandeji, hannunsa ɗaya riƙe da kofin shayi yana sha a hankali. Walid ya miƙa masa biredi ya ce, "Wai ya aka har yaran nan suka samu suka sare ka ne? Ni fa har yanzu mamaki nake yi." Alamin ya ce, "Liti suka rufarwa da Sara, shi na je karɓowa saboda sun ga suna da yawa. Shi ne nima suka yi tunanin za su min taron dangi." Ya wani murmushi yana kallon Walid. "Murmushin me kake yi kuma?" Ya aje kofin ya ce, "Switzerland ɗina ta sha jini sosai.
Wannan yankan ma ban lura yaron ya taho ba ne. Yadda nake ji na, anya ba wasan damba zan fara ba, Walid? Idan na kwana 2 ban motsa ba, idan na tashi motsawa ba na iya riƙe kaina ba. Walid shi ma sai ya murmushi ya ce, "Ai ƙarfi ya ma yawa, Aminu, ka shiga dambe abin fa ba zai mana kyau ba. Daga karati zuwa dambe, amma dai da sauƙi jikin naka ko?" Walid ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Akwai hatsari fa a aikin nan." "To ai ban ce wani ya taya ni ba, ni kaɗai zan yi abuna." Walid ya girgiza kai ya ce, "Sorry, ba za ka iya kai kaɗai ba, da rauni a jikinka, baka warke ba." "Ba ruwanka da ciwona, zan yi abuna a haka." Walid ya girgiza kai don ya san ko me zai ce bai isa ya hana Alamin abin da ya niyya ba. Kamar Zakiya za ta tashi sama don sauri ta ƙarasa gida, saboda Rahila na ba ta shawarar nan, ta ji shawarar ta kama zuciyarta, kuma ta ga hakan ne kawai mafita. A ya yi Jauhar ta bar gidan kafin Alhaji Ma'azzam ya dawo. Wataƙila ita ke tsonewa samarin kirkin ido, ba sa ganin nasu 'ya'yan sai ita. To ko da ta koma gida, a can sai ta tarar da mama, ita har ta dawo tuni. Ta ja ta ɗakinta ta ce, "Na samu mafita fa, amma ban sani ba ko za ta miki." Cikin zaƙuwa mama ta ce, "Wace mafita ce? Ina jinki." "Me zai hana mu san duk mai yiwuwa a aurar da Jauhar kafin Alhaji Ma'azzam ya dawo? Tun da dama sai ya dawo za a tsayar da lokacin bikin." Mama ta ce, "To wa za a aura wa kafin ya dawo ɗin?" Anti ta ce, "Ba zai gagara ba, sai dai shawo kan Alhaji ne aiki." "Wani irin aiki kuma?" "Ba wani aiki, ni a wurina ba aiki ba ne. Wa kike gani ya kamata ta aura?" Zakiya ta muskuta ta ce, "Kin san dai idan muka bari ta auri wani mai danshi, daga ni har ke babu wanda zai sarara, tunda ba mu muka haife ta ba." Mama ta ce, "Na sani. To kin san yaron nan da ya suna a ƙofa, mai dogon zamani?" "Eh, ina jin sunansa sosai." "To mariƙiyarsa ƙawata ce, tare muka yi bodin ai, Rahila Shehu. Kwana 2 ba mu haɗu ba. Kwatsam na je ƙofar na isa sai na ga ɗanta, shi ne ya raka ni har gidan. To ita ma haka take fama da shi, ta rasa sukuni, kullum cikin tashin hankali suke. Neman maraba take da shi. Uban ya kore shi, to amma ya ƙi barin gidan. Kin ga idan aka aura mata shi, shikenan mun huta. A fake da fyaɗe aka yi mata, kuma dai ga tambarin da kika yi wa uwarta na maita. Kawai dai ki lallaɓa maganan nan, ki san yadda za ki sabgan nan ta yiwu. Wallahi muddin bata bar gidan nan ba, ba na tunanin za a dinga kula namu. Kuma wallahi ta auri mai kuɗi kashin ya bushe. Ai dai kin san riƙon da muka yi mata." Mama ta ajiye zuciya ta ce, "Maganar ki duka gaskiya ne, kar ki damu. Wannan shawara ta yi kuma na aminta da ita. Yadda muka kwashi baƙin cikin uwarta, ita ma ba za ta ji daɗi ba. Duk da wasu lokutan tana bani tausayi, tana da biyayya. Ta amma idan ba hakan ba namu ba za su auri ba, musamman ma dai ga irin waɗanda muke so mu aurar da su. Ki gaya wa ƙawarki kawai ta zo a nema masa aurenta, zan ji da komai." Anti ta washe baki ta ce, "Alhamdulillah, magana ta ƙare." Jauhar kuwa bata san me ake ƙulla mata ba. Ita lissafinta yadda za ta mai da jarinta, don tun da ta farka a asibiti da ta dawo gida sai jakarta, amma babu kuɗin ciki, don ma dai mai shirin dutse ta yafe mata. Duk yadda take jin nauyin yin roƙo, haka ta cire kunya ta tambayi Yaya Saifu ya taimaka mata da jari don ta ci gaba da sana'arta. Kuma cikin ikon Allah sai ya bata, saboda ta hannun damansa ce ita sosai da sosai. Aiki duk yawansa duk wahalarsa ba ƙiuya take masa. Gyaran ɗaki, wanki, guga, idan baya nan ta girki, ta zuba ta kai masa ɗakinsa. Idan ya gama ci, ya bar kwanukan ɗakin, ta kwaso ta gyara masa. Don haka baya jin ƙyashin kyautata mata shi ma. Abu yana daga kwance ya kammala azkar ya juya zai yi bacci sai Rahila ta shigo ɗakin. Ta nemi wuri ta zauna a kan gadon ta ce, "Tunda idan ka biyu tashi mai magana." Ya juyo ya ce, "Ina jin ki." "A magana ce mai muhimmanci akan Aminu." "Aminu dai, Aminu dai. Me kuma ya faru wannan karan?" "To menene ma bai faru ba? Tunda dai an mutu an bar min jaraba da masifa.
Kullum hankali na a tashi. Nan haka zo ana ba da labari sun je sun tayar da tarzoma har an yanke shi a kafa. Rashin mutuncinsa kullum ƙara gaba yake yi. To na ji, magana kenan, ki sake maimaita min abin da yake aikatawa? Wannan ai wani abu ne da na rigaya na sani. Ba shi ba ne. Magana ce akan mafita game da abin da yake yi. Ya tashi zaune ya ce, wace irin mafita? Rahila ta gyara zama ta ce, akwai wata 'yar ƙawata, yarinyar rashin ji take yi, tana neman fanɗarewa, gashi ba ta da wani tsayayye. Na ce tun da gashi kuma akwai kangon gidan da ya gada, a gyara masa, ka nema masa aurenta, ta je su ƙarata, ko zai yi hankali idan ya aje iyali. Abu ya ɗan yi shiru, kana sai ya ce, to ikon Allah, banda abinki, wannan mai hankali ne zai ba wa Al'amin auren yarsa, yadda sunan nan nasa ya yi shura akan rashin ji? To ai yarinyar na ce maka fitina take yi ita ma, kuma sai a yi gyaran barna da barna, sai a aura masa wadda ba ta ji. Rahila ta ce, to shi ɗin menene? Shi na kirkin ne? Ko kuma jin yake yi? Sai su rufa juna asiri, amma idan aka ƙyale shi haka nan da shekara 20, kana ganin zai nutsuwar da zai kula wata mace da sunan zai aura? Tsabagen wauta da kayan maye ne fa kawai a cikinsa. Abu ya numfasa ya ce, maganar ki haka take, amma kamar ma ya yi kankanta da aure, shekaru 27, ga ba sana'a yake yi ba sai ɗaukar magana, ta yaya zai riƙe auren? Ga faɗa da faɗin rai, idan ya san ya aje mace dole ya nemo ya bata ai. Ko kuma kana tunanin zafin rai da faɗin ransa zai hana shi mu'amala da ita ne? Namiji ne fa. Abu ya yi murmushi har sai da haƙoransa suka fito ya ce, na san ɗana kamar yunwa cikina. Ban san me yasa mata kuke tunanin maza ba mu da wani tunani idan ba wannan ba. Ai shikenan. Ta kwanta tana cewa, ai kuwa idan haka ne sai an dangana da nema masa magani idan har baya wannan tunanin. Ya kwanta kusa da ita kana sai ya ce, zuwa da safe idan Allah ya kai mu, sai ki min kwatancen gidan su yarinyar, sai in samu mahaifinta. Ta ce, yawa Abu, ko kaifa. Jauhar ta dawo daga makarantar dare ta tarar da baba da bako a waje. Ta durƙusa ta gaishe su, sannan sai ta shiga cikin gida. Baba ya nuna wa Abu ita, ya gaya masa ita ce Jauhar ɗin da suke maganarta. Abu sam bai ga alamar rashin ji ta tare da Jauhar ba, sai ma nutsuwa da kamala. Hatta muryar ta mai sanyi ce. Ya yi mamaki da Rahila ta ce masa wai ba ta ji, wai fanɗararriya ce. To sai dai bai magana ba, sai suka ci gaba da magana da baba akan nema wa Al'amin auren Jauhar. Ya sanar da baban Jauhar Al'amin ɗin baya ji, sai dai bai gaya masa irin rashin jin da yake yi ba. Ya zata baba ya san komai saboda yadda Rahila ce masa bayani. Baba ya ce, babu damuwa, Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Na san iyayen nata ba za su zaɓa mata abin da zai cutar da ita ba. Suka taɓa hira, ya tambayi baba ko akwai wani shiri da za su yi. Baba ya ce idan sun shirya kawai su kawo abin da suke da shi, ai komai a wuce wurin. To nan ne ƙarshen kashi na 25 na littafin Ƙarfe a Wuta. Sai mu haɗu a kashi na 26 don jin ci gaban littafin. Da Allah dai a ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment don ƙarfafa mana gwiwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.